Har yau muna suratu Safat. Yau za mu fara fassara aya ta 75 a wannan surar, inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa walaƙad nadana Nuhun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون. ونجيناه وأهله من الكرب العظيم. وجعلنا ذريته هم الباقين. وتركنا عليه في الآخرين. سلام على نوح في العالمين. إنا كذلك نجزي المحسنين. إنه من عبادنا المؤمنين. ثم أغرقنا الآخرين.
Ma Allah Maɗaukakin sarki ya ce walaƙad nadana Nuhun qad bi kulli tahqiqin. Sa'annan ga lamu harful qasmi, cewa tabbas babu ko shakka nadana Nuhun, wani bawan Allah daga cikin bayin Allah da ake kira Nuh ya kira mu. Wane ne ake nufi a nan? Shine Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, wanda shine farkon manzanni ga baki ɗaya daga cikin manzannin da Allah Maɗaukakin sarki ya turo zuwa ga doron ƙasa. Shine manzo na farko, manzo na ƙarshe kuma shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To buƙata ta samu Annabi Nuhu, domin ku yayi wa'azi na tsawon shekaru masu yawa, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da cewa ya shekara 950 yana wa'azi ba a karɓa mishi ba. Har ma gashi saƙo ya zo mishi daga Allah cewa ya kai Nuhu, ba wanda zai koma imani daga cikin al'ummaka illa man qad amana, face wanda daman can da ya yi imani. To wanda daman ya yi imani shi kaɗai zai ci gaba da imanin shi, wanda bai imani ba fa to ba zai yi imani ba. Wannan shine saƙon da Allah Maɗaukakin sarki ya izo ma Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. To tunda haka ne Annabi Nuhu ya ga cewa to menene amfanin yin wa'azi kenan? Dama amfanin wa'azi a gane, to waɗannan kuma Allah ya ce ba su ganewa, to tunda ba su ganewa a halakar da su yafi da su ƙarin jayayya da annabawa. Don haka sai ya roƙi Allah. Kiran da ya yi shine kuma addu'ar da ya yi ta rabbi la tazar alal ardi min alkafirina dayyara.
رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya ce rabbi la tazar alal ardi min alkafirina dayyara. Ya Ubangiji, kada ka rage wani kafiri min al'ardi a alal ardi akan ƙasa dayyara yana mazauni gida, kada ka rage ko da kafiri ɗaya daga cikinsu, domin ko innaka in tazarhum yudillu ibadaka, in ka bar su to za su batar da bayan kafa. Kai ko Allah baka son bayi su ɓace.
Wala yalidu illa fajiran kaffara, ko ba su haifuwar kowa sai fajiran mutane kuma kafirai. Kun ga shi abin da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam yayi ko? Shi ya kiran da ma Allah. Shi ko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da aka ba shi dama a halakar da mutanen, duk da yake ya ɗebe tsammanin su yi imani, sai ce ya Allah ina so a yi musu rangwame. Ba mamaki idan dai su ba su yi musulunci ba, to daga cikin tsatsonsu a samu mutane waɗanda za su yi addinin musulunci. Wanda ko Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da haka. Domin ko abin mamaki, bancin ɗaukar shekaru masu tsawo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune a garin Madina bayan ya yi hijira, sai ga wasu wakilai sun zo daga ƙasar Ta'if, waɗanda sun zo ne domin su bayyanar da musulunci al'umma su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma kuma da suka tare da sharaɗi, sharaɗinmu shine za mu karɓi musulunci ba tare da yin sallah ba, sa'an nan ba mu yin jihadi ko ba mu ba da zakka. Amma dai kalmar shahada za mu yi, azumi za mu iya, amma babu zakka, babu hajji, sa'an nan kuma babu sallah. Domin akwai wahala kullum safe mutum ya aje aikin da ke ya je ta sallah. Gaskiya mu abin nan da wahala yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma shi dai hajji ku ji an ƙyale ku, ku yi musuluncin ba hajjin. Ita ma zakka ku yi musuluncin babu zakka, an ƙyale ku. To ita kan sallah babu wani musulunci wanda Allah Maɗaukakin sarki ke yarda da shi ba tare da a yi sallah ba. Don haka lalle ne za ku yi sallah. Suka ce to muna da ƙarin sharaɗi ma, mun ji za mu yi sallah ɗin, amma kuma babban gunkinmu da muke bauta mu na garinmu na Lata, to kuma za a ban mu da abinmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ba zai yiwu ba. Ai shi Allah Maɗaukakin sarki bai karɓar bauta a haɗa shi da wani. Don haka wannan gumkin za a raba ku da shi, amma ku je ba sai kun ba da zakka ba, kuma ku je ba sai kun je hajji ba, kuma ku je ba sai kun yi jihadi ba, duka an ban muku wannan. Aka yarjejeniya da su, suka ce to mu kan wannan gunkin fa tsohon gunki ne gare mu, mun gaje shi kakan kakanni, domin gunki ne wanda yake mai matuƙar girma. Aƙalla mutum yana iya takawa ya ɗane ya hau saman gunkin saboda girma ne. Haka yake kaman ƙatoton gidan sama. Wannan yasa suka ce mu ka wannan gunkin ba za mu iya sare shi da kanmu ba, amma kai Muhammad ka aika a sare idan kana da masu iya sassare shi. A cikin ransu suna cewa lalle duk wanda ya ji sare gunkin nan Lata ba zai ƙyale shi ba. Mun san Lata zai ɗauka mishi ƙwaƙƙwaran mataki. Don haka suka koma gida. Aka kai labari cewa ranar kaza ga watan kaza za a zo a fasa gunkin Lata. Don haka daga ƙauyuka, daga birane daban-daban aka taru. Ana sauraren yadda za a faffasa gunkin Lata. Abu na wanda yake mai ban mamaki. Gwamki shekaru ɗaruruwa yau da rana tsaka a ce za a fasa shi, ai ba zai ƙyale ba. Masu fasa gunkin suka zo, sahabai ne guda biyu. Suka sa magini suka riƙa datsan gunkin, mutane na tsaye suna kallo. An ciccika, ana nan ana ta datsa shi, sai sahabi ɗaya daga cikinsu sai ya taɓi jikin nan uwa ya ce ka bari mu gwada su mu gani. Ya ɗaga abin sara sai ya ƙwaƙwange jikin shi gabaki ɗaya, Sai aka ji shi da can sama ya faɗo bib, sai wuri ya ɗauki kuwa. Cewa mu da ma mun sa ana haka. Ai Lata ba zai bari a mishi wannan ɗan kara aikin ba, farawa ce. Suka yi ta kuwa suna maganganu, sai ya miƙe ya taka gunkin inda kowanne suna hangen shi. Ya ce wannan na ne in gwada ku, an ga shi ya imanin ku yake, ku yi imani da gaskiya ko kuma na faɗin baki ne kawai. Ya ce to in dai har kuna ganin Lata za ta iya wani abu, ku bari ku gani. Suka riƙa saran gunkin, suka riƙa tsara saran shi har sai da suka ƙarar da shi ya koma fage, ya koma fili. Nan fa wancan ya dubi wannan, suka ce kai, babu shakka mun tabbatar da cewa babu macancancin bauta da gaskiya sai Allah, domin kulata bai kare kare da wani abu ba. Wannan yasa suka musulunta. To sahabbai na can suna mamaki, ya Rasulullahi, wani musulunci ne a ce ba a hita jihadi, ba a zakka ba a Manzo Allah ya ce ku ƙyale su sayi zakkuna, ai farko ne yau ake abi a hankali, da sannu za su miƙo zakkarsu da kansu. Kuma fasa yujahiduna fi sabilillah, kuma da sannu za su yi jihadi wajen ciyar da hanyar Allah gaba, a sa musu ido a gani, kuma za su je aikin haji. Abubuwan nan da annabi ya faɗi suna yi. To kun ga shi annabi ya fatar cikin tsatson su a samu mutanen kirki ko? To shi ka annabi Nuhu cewa yi a halakar da kowa, innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. To wannan roƙon da yayi sai Allah madaukakin sarki ya karɓa, ya ce falan ni'mal mujibun, kuma madalla da masu karbawa. Bi ma'ana Nuhu kayi roƙo ga waɗanda suka ƙware suka gwane ga karɓar roƙo, don haka mun karɓa maka kuma za mu biya maka buƙatanka. Shi yasa malamai suke cewa duk wanda buƙata ta kama yamance da Allah ya kire wani to ya taɓi. Domin ku Ƙur'ani daga farkon shi har ƙarshe babu inda buƙata ta kama wani annabi ko kuma wani mutumin kirki ya tsallake Allah ya je garin neman buƙata zuwa wani wuri. Don haka duk buƙatar da ta kama ka ɗan uwa mai suwa ga Allah. Wallahi akwai kisoshi daban-daban na mutane daban-daban waɗanda bukatoci daban-daban suka kama, suka roƙi Allah, sai gashi ko sun ga biyan buƙata fiye ma da yadda suke zato. Akwai addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar, duk abin da mai rai ya roƙi Allah da wannan addu'ar Allah zai karɓa. Akwai addu'ar da take da wannan matsayin. Duk abin da ka roƙi Allah ka ce ya Allah ina son abu kaza, babu shakka Allah Maɗaukakin sarki zai baka shi. Akwai misalai waɗanda sai mun je nan gaba kaɗan zan ba mu su, kusan misalai ne guda biyar. Mu ji yadda wasu bayan Allah suke ɗaga hannu su roƙi Allah, ko mu ga yadda ake samun biyan buƙata ba tare da wani tsaiko ba. Babu shakka wanda ya tsallake Allah da buƙatar shi ya kai ma wani, to babu mai wauta kamar shi. Domin ko kamar yana gani cewa akwai wanda ya Allah iya biyan buƙata ne. Shi ko Allah Maɗaukakin sarki baya son bawan da bai da buƙata gare shi. Don shi na a kullum ka tashi nemi buƙata ka roƙi Allah. Dukan mu duniya ga baki ɗaya mu taro mu roƙi Allah duk abin da muke so ya biya muna, wallahi ba zai rage Allah da komai ba. Ka ku ga ɗan adam shi mai roƙon shi maƙiyin shi ko? Yau idan ka haɗu da shi ya ce ba ni, gobe ba ni, jibi ba ni, gata da ya haɗu da shi yanzu yana murtuke fuska. Yanzu kana ganin daga nesa ya yi baki ya tsini ko?
Baki ya mishi kamar shantu. To wannan yana kasancewa ga ɗan adam. To shi Ubangiji yana matuƙar son mutane masu roƙon shi, domin ku shi ne mai abin bai, wanda abin da yake bayarwa bai ragewa ko bai ƙarewa. Gare shi mulkin sammai da ƙasa yake, gare shi mulkin duk abin da ke cikinsu yake, gare shi ko mulkin duk abin da ke tsakaninsu yake, gare shi jujjuyawa al'amura ga baki ɗaya take, komai nashi ne. Don haka idan ka roƙe shi tabbas ka kai roƙo ga mai bayarwa, ka kai roƙo ga mai akwai, ba mai babu ba. Allah Maɗaukakin sarki wanda abin da yake bayarwa bai ragewa ko bai ƙarewa. Gare shi mulkin sammai da ƙasa yake, gare shi mulkin duk abin da ke cikinsu yake, gare shi ko mulkin duk abin da ke tsakaninsu yake, gare shi jujjuyawa al'amura ga baki ɗaya take, komai nashi ne. Don haka idan ka roƙe shi tabbas ka kai roƙo ga mai bayarwa, ka kai roƙo ga mai akwai, ba mai babu ba. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To shi na lokacin da Annabi Nuhu ya roƙi Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar mishi da cewa to ya fa kai roƙo inda ake karɓawa, fala ni'mal mujibun, madalla da masu karɓa roƙo. Wa najjaynahu wa ahlahu min al-karbil azim, ko muka tsirar da shi wa ahlahu da jama'ar shi. Nan ahal ba yana nufin iyalan shi na jini ba kawai, a'a, ana nufin waɗanda suka bi addinin shi. Ai wa najjaynahu wa ahla dinihi, muka tsirar da shi da ma'abuta addini nai min alkarbil azim, daga baƙin ciki wanda yake mai girma. A lokacin ba musulmi ake kiransu ba, domin sai bayan wucewar Annabi Nuhu da tsawon lokaci ne sa'an nan masu wannan addinin namu aka fara kiransu da suna musulmi. Wanda ya fara kiran mu da suna musulmi shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, huwa sammakumul muslimina min qabl. Don haka jama'a da suke akan addinin shi baki ɗaya, Allah ya hore shi ya sanya su a cikin jirgi. Bugu da ƙari, cikin kowaɗanne irin dabbobi ya ɗauki zaujai, wato mace da namiji, different sex, ya haɗa su domin aje da irinsu. Wannan jirgin Allah kaɗai san girman shi, duk da yake malaman tafsir sun yi ta ƙoƙarin faɗin girman shi. Abdullahi ɗan Abbas, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya ce tsawon jirgin shine zira'i ɗaiɗaiɗai har zira'i 300, faɗin jirgin kuma zira'i ɗaiɗaiɗai har zira'i 30. To kun ga ba a lokacin Annabi aka yi jirgin ba ko? Sannan babu wani tarihi wanda ya zo da cewa Abdullahi ɗan Abbas ya taɓa zuwa ga jirgin. Hasali akwai abubuwan da suke nuna ya samu labarin ne daga Kiristoci. Sun faɗa mishi cewa cikin littafinsu an rubuta tsawon jirgin, wanda kuma Kiristoci mutane ne masu ƙarya, masu rubuta ƙarya su ce daga wurin Allah take. Fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi. To kun ga akwai mutanen da suke rubuta littafi su ce daga hannun Allah yake, su ne Ahlul kitabi. To daga gare su ya samu wannan. A takaicen takaitawa, Allah kaɗai ya san girman wannan jirgin. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya ci gaba da sassaƙar jirgin. Shi ne fa suke zuwa suna faɗi, ya Nuhu, kuma annabtan ta buwaya, an koma kafintanci ake yi. Yau ka kasa annabta kuma ka koma kafinta? To ai kuma da ya fi maka. Sai dai kuma wani abin hauka da muke hange gare ka. Kafinta kake amma ba gin ba rufi kake na gidaje ba, ba ƙofofi kake ba, ba abin kwanci ba, ba a'a, jirgin ruwa kake yi. Mu kuma a ƙasar mun san babu gulaben da Ake shiga da jirgin ruwa. Shin ko wani jirgin ruwa ne dai za ka yi muna sabon technology ɗinka wanda ke tafiya a kan ƙasa? Suna yi mishi izgili a cikin rai na cewa za ku gani. Ana haka ya kammala jirgin. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mishi alama wadda da ya ga wannan alamar, to a ɗauki harama a shiga cikin jirgin, domin ba da ɗaukar lokaci ba duniya za ta halaka. Lokaci ko ya yi, alama ta gudana, Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya kwashi mutanen da suka yi imani da shi tare da dabbobi nau'i daban-daban, ya zuba su a cikin jirgi. Allah kaɗai ya san yadda ya tsare dabbobin nan, domin ku kun ga akwai zakuna, akwai kuraye, akwai awaki, ga ɓera kuma ga kyanwa, amma kuma wani bai cinye wani ba. To wannan duka ya faru ne cikin al'amarin Ubangiji. To gabaki ɗaya aka taru cikin wannan jirgin, sai ga ruwa sun fara ɓuɓɓugowa. Daga ƙasa ruwa su ɓuggo, daga sama kuma ruwa su zubo. Ruwa na ta zubowa ta ko'ina. To daga ciki akwai ɗan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, wanda uban nashi yana kiran shi na haɗin ka zo ka shiga jirgi tare da mu ka tsira. Ya ce ai shi bai da buƙatar shiga jirgin, yana gudu ne zai hau wani ƙaton dutse inda ruwan ba za su ci mishi ba. Wanda daga ƙarshe ya hau dutsen, ruwan suka ci mishi akan dutsen suka lashe shi. Wannan jirgin an ba da makullin shi wanda da shi ake tayar da shi ya fara tafiya. Sa'an nan akwai burkin jirgin, duka suna nan cikin Alkur'ani mai girma, wanda ake so idan za ka hau abin hawa to ka karanta wannan, idan za ka ci burki ka tsaya ka karanta wannan burkin. Insha Allahu ta'ala Allah zai tsare ka daga dukkanin nau'i na hatsari a cikin abin hawa. Wannan magani ne na hatsari, accident, cikin kowace irin mota ko kuma jirgi ko kuma kowane irin nau'in abin hawa. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya tsirar da Annabi Nuhu da jama'a shi daga baƙin ciki wanda yake mai girma, baƙin ciki na ƙasƙantawa, ƙaryatawa, wulaƙantawa da kuma wowutawa, ga izgili daban-daban da ake musu, wanda ƙasa ta yi musu ƙunci tare da cewa tana da faɗi, wanda duniya ta yi musu baƙi tare da cewa tana da haske. Al'amari ya cakuɗe musu, kullum cewa ake za a halakar da su, kullum cewa ake za a cutar da su. To yau sai ga su a cikin jirgi sun shiga, sauran al'umma na ta nutsewa cikin ruwa suna halaka. Wa najjaynahu wa ahlahu min al-karbil azim wa ja'alna zuriyatahu humul baqun. Madaukakin sarki ya ce wa ja'alna zuriyatahu, ko muka sanya zuriyar shi, wato waɗanda suke tare da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, humul baqun, su ne waɗanda suka wanzu, su ne suka ci gaba da haihuwa a hankali a hankali a hankali har suka samar da duniya. Wanda na karanta wani hadisi jiya wanda idan har ya inganta za mu ji asalin Larabawa, mu ji asalin jar fata, mu ji asalin farar fata, mu ji asalin bakar fata, kowane yanki na duniya mu ji asalin shi. Wannan ya samu asali ne daga waɗannan 'ya'yan na Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Shine wa ja'alnahu wa ja'alna zuriyatahu humul baqun, muka sanya zuriyar shi su ne waɗanda suka wanzu akan afwan. Wa ja'alna zuriyatahu humul baqin, muka sanya zuriyar shi su ne waɗanda suke wanzuwa. Wannan yasa ake kira Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam Adamu na biyu, domin bayan wucewar Annabi Adam kuma sai Allah ya sake halakar da duniya, aka bar shi daga shi sai waɗanda suke tare da shi, wanda dukkanin ƙabilun duniya Jikoki Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ne. Watarakna alaihi fil akharin, ay watarakna alaihi zikiran hasanan fil akhirin, fil akhirin ko muka ban mishi ambato wanda yake nagari fil akhirina, a cikin jama'a ta ƙarshe waɗanda za su zo. Ba akharina yake ba ko? Idan aka ce akharin na daban, wasu jama'a na daban, akhirina kuma jama'a na ƙarshe. To kun ga ambaton nan nashi an bari. Yau mutum nawa ne ake kira Nuhu a doron ƙasa? Ba za ka yi lissafa su ba. Bugu da ƙari, ga yana a cikin Alƙur'ani ana ambaton Nuhu, har Christian Bible ma za ka ji ana ambaton Nuhu. Da haka ashe an bar mishi ambato na gari, ambato mai kyau a cikin jama'a wadda za su zo a ƙarshen lokaci, wanda yake yana daga cikin abin da ɗan adam ke matuƙar so, cewa ko bayan wucewar shi ya bar wani ambato mai kyau, ya bar baya ta gari, ya bar tarihi mai kyau. Akwai mutane ma da suke bayar da rayukansu su mutu domin su samu tarihi mai kyau ko? Yadda yake musulmi ba su haka, suna yi ne don Allah. To amma ya yi don Allah kuma sai gashi Allah ya bar mishi ambato mai kyau a doron ƙasa. Yau gashi Annabi Nuhu yana da shekaru waɗanda Allah kaɗai ya san iyakacinsu da wucewa, amma gashi ana karatun tarihin shi, da duk aka ambaci sunan shi sai ka ce alaihi salam. Kuma da duk aka ambace shi za ka san da cewa wannan annabin Allah ne ko manzon Allah ne. To ina jama'a da suka yi lokaci da Annabi Nuhu, masu kuɗi da sauransu, sun wuce ba su, ina sunansu yake? Ya ɓace. Ashe bin Allah shi ke sa sunanka ya wanzu ko? Shi ke sa ka bar tarihi mai kyau. Sannan kauce ma Allah shi ke sa sunanka ya dushi, ka bar mummunan tarihi kuma. Salamun ala Nuhin fil alamin. Madaukakin sarki ce aminci ya tabbatu akan Nuhu a cikin talikai. Salamun ala Nuhin fil alamin. La haula wala quwwata illa billah. Nan fa Allah madaukakin sarki ke tabbatar da cewa aminci ya tabbata ga Annabi Nuhu fil alamin, a cikin talikai gabaki ɗaya. Sa'id bin al-Musayyib yake ba da labari, ya ce duk wanda ya ce salamun ala Nuhin fil alamin, ya ce to ya sa hannu kawai ya cicciɓi kunama, ba za ta cije shi ba. Wa zai gwada a nan? To wannan zance ne na Sa'id bin al-Musayyib, tabi'i ne. Ba mamaki yana iya kasance daidai, yana iya kasance kuma ijtihadi wanda yake bai zamsawa ba ko? Amma dai wannan yana nuna mana irin girman da ke ga wannan ayar. Aminci ya tabbata ga Nuhu fil alamin, a cikin talikai ga baki ɗaya. Wanda talikan nan sun hada da mutane, talikan nan akwai dabbobi, talikan nan akwai aljanu, talikai akwai mala'iku. Duk wasu halittu da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta ana kiransu talikai. Kalmar alamin kalma ce ta Larabci da ta samu asali daga alam. Alam kuma suna nufin alamomi waɗanda ke nuna samuwar Allah da kasancewa shi macancanci ga bauta. Idan ka dubi mutum, alama ce na cewa akwai mahalicci ne ko? Shine Allah. Idan ka dubi dutse, alama ce ta akwai Allah. To duk wani abu da ake iya kira alam, alama ta samuwar Allah. To cikin waɗannan abin abinci tabbatu ga Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Ashe kenan yana da aminci cikin mutane, aljanu, mala'iku da sauran halittun Allah, cikin waɗanda muka sani da ma waɗanda ba mu sani ba. Wa yakhluqu ma la ta'lamun. Domin ku Allah yana halittar halittu waɗanda ba mu sani ba. Inna kazalika najzil muhsinin. Kuma lalle mu kamar haka ne muke saka ma masu kyautatawa.
Muhsinin ɗin nan an fassara shi da gundarin larabci ne shine muhsinin, masu kyautatawa. Muhsinin kuma an fassara shi akan istilaha shi wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara a ainihin hadisin shi da mala'ika Jibril da ya ce ma huwa al-ihsan, ya ce al-ihsanu an ta'budallah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Abinda ake kira ihsani shine ka bauta ma Allah kamar kana ganin shi. In har ya kasance kai baka ganin shi, to ka shaida kuma ka tabbata shi yana ganin ka. To waɗanda suke bauta ma Allah kamar suna ganin shi su ne ainihin almuhsinin. To su ne Allah maɗaukin sarki ce inna kazalika najzil muhsinin, lalle mu kamar haka muke saka ma almuhsinina, masu bauta ma Allah kamar suna ganin shi. Innahu min ibadina almu'minin, kuma lalle shi Nuhu min ibadina almu'minin, yana cikin bayinmu waɗanda suke muminai. Kun ga Allah ya mishi shida, gashi muhsini, gashi mumini, gashi manzo, gashi annabi. Mu duba mu gani. Innahu min ibadina almu'minin, lalle shi daga cikin bayinmu waɗanda suke muminai. To Allah Maɗaukakin sarki ya tsiratar da shi da ya ce waja'alna zuriyatahu humul baqun summa agraqnal akharin, sa'annan muka nutsar da sauran jama'a waɗanda ba su cikin jama'ar Annabi Nuhu. An gane wannan? Wannan magana tana haɗe ce da waccan cewa wa najjaynahu wa ahlahu min karbil azim wa ja'alna zurriyatahu humul baqun thumma aghraqnal akharin, sa'annan muka nutsar da jama'ar ta daban, ita ce jama'ar kafirai mazauna ƙasa ga baki ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya sako ruwa, ruwan suka halaka su. Ya siffar ruwan suke, ya ƙarfin ruwan yake, wannan ilimin shi yana ga Allah, sanin wannan yana ga Allah. Yaya ruwan ke fesuwa da sauransu Allah kaɗai ya sani, babu wani ɗan adam wanda ya yi zama a lokacin balle ya faɗa maka. Kana samun labari ne ta hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kuma shi bai yi bayani dangane da siffar ruwan ba, domin ana cewa ruwan ga yadda suke, ga yadda suke, sun kai kaza, sun haɗa kaza, duka wannan babu abin da ya inganta ciki ne. Akwai ma wani mutum da aka cewa wai ana kira shi Iwesh ko, wanda ruwan gabaki ɗaya har aka gama ga ƙwabi ne suke. Wai yana dafa kifi ga rana da makamantansu, duka waɗannan ƙarerayi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da maƙaryata daban-daban da suke ta ƙirƙiro ƙarya suna zuba a cikin addini. Akwai su wuri daban-daban waɗanda aikinsu shine su ƙirƙiro hadisi. Wasu sukan ƙirƙiro hadisi domin samu kuɗi. Wasu ya ganka baka karatun Alkur'ani sai ce aiko na ji manzon Allah ya ce duk wanda ya karanta Ƙur'ani ranar Asabar to zai shiga aljanna in ya tsara Asabar Asabar. Sai ka ce to tun haka ne bari in tsara Asabar Asabar. Kaga ya saka karatu ko? To amma wannan ƙaryar da ya fa laifi ne wanda yake mai mugun girma, wanda idan ya mutu bai tuba ba to ya tattali mazauni ne a cikin wuta. Wasu kuma suna ƙirƙirar ƙaryar nan don su kawo saɓani ga addini. Akwai da gaskiyar waɗannan mutanen wanda ya zo ce sujudar da ake gaba ɗaya a duniya ba wanda ya iya. Malaman musulunci suka ce to don me? Ya ce ai hadisi ya zo mishi daga wane daga wane daga wane har zuwa ga Annabi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yana sallah za a yi sujuda ba goshi yake azabe sa ga ƙasa ba, ke shi yake azaba ga ƙasa. Yana gama sai malamai suka buɗe suka ce gwada mana yanda ake nufi.
Ba zai iya sujuda da ƙiya ba, an sani, shi na an ka ce ya gwadi. In ya gwadi kaga sai a fara yi. So kun ga ire-iren wannan. Akwai hadisai na ƙarya ire-iren waɗannan masu yawa. Nikan tuna da labarin Imam Ahmad bin Hanbal da Yahya ibn Ma'in, labarin wani maƙaryaci wanda ya shiga masallaci, an iya da sallah yana ba da falaloli, wanda ya karanta sura kaza ga falalatai, wanda ya karanta sura kaza su bakwai ga falalatai, wanda ya yi sura kaza shuɗi uku ga falalatai, na ta yi. Kuma kowace sura yanzu ya faɗin falalarta sai ya jawo hadisi. حدثنا أحمد بن حنبل ويحيى بن معين قال حدثنا فلان عن فلان عن فلان أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. أنا ai ɗalibin Ahmadu ɗan Hanbali na wanka, ɗalibin Yahaya ɗan Ma'inu na. Ana gani wani ashe suna cikin masallacin suna kallon shi. Yahaya ya dubi Ahmad, Ahmad ya dubi Yahaya. Shin ko kai ka faɗa mishi wannan hadisi? Ya ce wallahi ba ni kai na yau na fara ji. Ya ce to ku ƙyale shi har ya kammala. Sai da ya kammala tsaf, sai Imam Ahmad ya miƙe ya ce akar makalla, halama kai ɗalibin Yahaya ibn Ma'in ne da kuma Ahmad ibn Hanbal? Ya ce ƙwarai kuwa, ba su da ɗalibi kamata. Sai ce to ni da wannan mu ne Ahmad bin Hanbal kuma Yahya ibn Ma'in. Tashi suka tayi suka ce ga ana Yahya ibn Ma'in, wanga ya ce ana Ahmad ibn Hanbal, amma ko ba mu san ka ba. Sai ɗaya fashi da dariya. Dama an ci tabar makunya da hauka ake naɗe ta ko? Ya ce ai dama na ga zaman ku, so nake in karantar da ku wani abu wanda ba ku sani ba. Halama an ce ku dai ayya, kai dai Yahya ibn Ma'in, kai kuma kai dai Ahmad bin Hanbal. Yace na yi karatu ga Ahmad dan Hanbal ɗaya guda 17, shi ma Yahya dan Ma'in mai wannan sunan guda 17 ne karatu da su. To dan na gan ku sai ni ma kawo isnadin su, dan in ku yi min musu in faɗa muku cewa ba ku kaɗai fa ke da wannan sunan ba. Kun gadi ya fara kuce-kuce wanda ba zai tsiyartar da shi ba. To haka makareta suka shiga cikin hadisai. Don shi ne dole na mai karatu hadisi sai ya nemi ilimin tace ƙarya da kuma gaskiya a cikin hadisi, domin fa makareta sun yi ta aiki ciki. Wani zai zo kawai gaban wani sarki zai ce haddasana haddasana, sai ja hadisi ya kai zuwa ga annabi domin ya faranta ma sarkin rai. Idan ya faɗi hadisi sai a samu goron da za a bashi. Wancan lokacin na farko haka aka yi ta yi, wanda sai da aka samu zaratan malamai suka miƙe, ba don su ba da hadisin ya kuce muna. Allah Maɗaukakin sarki ya miƙar da su. Mutane ne waɗanda suke masu matuƙa hadda, wanda ɗaya daga cikinsu yake cewa shi idan ya shiga kasuwa ma rufe kunnen shi yake yi, yana gudu ya buɗe kunnen ko da ka dawo gida duk ya haddace cinikin da ake cikin kasuwa. Don haka ba a faɗin magana kusa gare shi face ya haddace ta. To irin waɗannan mutanen su ne Allah ya tayar, shi ya halicci abin shi domin su yi mishi wani aiki, suka kuzo suka yi wannan aikin. Malamai ne irin su Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Ahmad bin Hanbal, irin su Imamu Daril Hijira shine Imamu Malik, irin su Imamu Shafi'i, irin su Abu Hanifa, irin su Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah, Baihaqi, Darimi, Darul Qutni da sauransu. Duka ga sunan waɗannan malaman haka suke. Wallahi daga cikin malaman akwai wanda yana jin yare fiye da yare 10.
Idan ya zauna yakan riƙa alƙalami da wannan hannun, ya riƙa alƙalami da wannan hannun. Ana yi mishi magana da Larabci yana rubutu nan, wanga kunnen kuma ana mishi magana da Faransanci yana rubutawa. Inda wannan ya tsaya sai ya ci gaba da rubutu. Ana cikin wancan, wancan kuma ya tashi, ya tashi. Su tsaya gaba ɗaya, duk yana tsayar da alƙalin man gaba ɗaya. Gudansu ya tashi yana tashi da wanda ya tashi. Bai ɗiban magana wance ya zuba cikin wannan. Saboda kai wasu makura ga harda. Ɗayansu zai je ya kwashi ilimin da yau da abin a ce a rubuce shi ne sai an cika pick-up da littattafai, amma wallahi yana cikin kanshi. Imam Ahmad ya haddace hadisi ɗaya ɗaya har hadisi nawa? Miliyan 1. Kuma hadisi kowannensu da haddasa na ya haddace shi tare da isnadin shi, banda matsalolin addini daban-daban da ya sani. To haka waɗannan malaman suke. Don haka akwai hadisan ƙarya da ake kawowa dangane da matsalar ruwan tufana, sai an yi hankali da su. Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labari ya ce, innahu min ibadina almu'minin. Lalle shi Nuhu yana daga cikin bayanmu waɗanda suke muminai, ko cikin muminan ma annabawa, ko cikin annabawa ma waɗanda suka taka daraja ta manzanni, ko cikin manzanni ma yana cikin ulul azmi minar rusul. Don haka Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam yana ɗaya daga cikin mutane biyar a duniya da suka fi kowa daraja. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Summa aghraqnal akharin, sa'annan muka nutsar da sauran jama'a waɗanda ba Annabi Nuhun ba da kuma na tare da shi, suka halaka cikin ruwa. Bancin sun halaka, Allah Maɗaukakin sarki ya riƙa shanyar da waɗannan ruwan, ƙasa ta zuƙe na zuƙewa, wasu kuma suka tashi sama har zuwa lokacin da duniya ta daidaitu. Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu tare da jama'a shi da suke cikin jirgi suka tsayu a wani dutse wanda yake ake kira dutsen Judi ko, wanda yake yana a ƙasashen Middle East ta yanzu. Jirgin ya daɗe, da dama daga cikin mutane bayan wucewar Annabi Nuhu sun gan shi. Ya shiga littattafan tarihi daban-daban. To wannan shine takaitacciyar kisar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da aka karantar anan, wadda mun karanta darussanta. Akwai koya ma mutane darussa na juriya a wurin wa'azi, shekara 950 yana wa'azi ko? Sannan ana karantar da mu kuma in za mu roƙa, in za mu kira, mu kira Allah, kada mu kai buƙatocinmu ga wani wanda ba Allah ba. Na uku kuma, a cikin kissar ana karantar da mu wanda ya aiki na gari, Allah Maɗaukakin sarki zai wanzan mishi da ambaton shi, kamar yadda ya yi ma Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Sa'annan wanda ya aiki na gari kuma zai samu amincin Allah. Allah zai ba shi aminci tun nan duniya gabanin aji zuwa ga yinin kiyama. Bugu da ƙari, sa'annan akwai karantar da cewa 'yan Adam sun bambanta, domin Annabi Nuhu ya shekara 950 yana wa'azi. Yanzu ko kai ka san ba za ka yi su ba. Ashe an samu canji na ƙira halittar ɗan Adam, abinda malaman biology suke kira organic evolution. To waɗannan dai a gurguje su ne ƙissoshin da ake iya tsinta a cikin ƙissar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Banci Allah Maɗaukakin sarki ya gaba ba da labarin Annabi Nuhu, sai kuma ya juyar da bayani zuwa ga wani annabi daga cikin annabawan Allah da ake kira Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wanda shine majidaɗin Allah. Kowane sarki yana da majidaɗi ko? To idan an ce maka wane ne majidaɗin Allah, ka ce Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Hadisin Jundab al-Bajali wanda Imamu Muslim ya zo da shi a littafin shi na Sahih, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah takazani qalilan kamar takaza Ibrahim qalila. Lalle Allah ya riƙe ni maji daɗi kamar yadda ya riƙe Annabi Ibrahim maji daɗi. Don haka Annabi Ibrahim maji daɗin Allah ne. Allah ya ambace shi wurare da dama a cikin Alƙur'ani yana mai yabo gare shi. Kusan shi ne manzo na uku wajen yawan ambato a cikin Alƙur'ani mai girma. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Sa'an nan yana da suratu Ibrahim musamman a cikin Alƙur'ani. Akwai sura shi sukutum a cikin Alƙur'ani. Banda irin yabo wanda Allah Maɗaukakin sarki ya mishi a cikin Alƙur'ani wurare daban-daban. Allah Maɗaukakin sarki ya yabe shi a cikin Alƙur'ani mai girma wurare daban-daban. Daga cikin yabon da Allah yake mishi yake cewa qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim.
قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Allah Maɗaukakin sarki ce kul, ka faɗa musu ya kai Annabi Muhammad, innani hadani rabbi, lallai ni Annabi Muhammad Ubangiji na ya shiryar da ni ila siratin mustaqim, zuwa ga tafarki mustaqimi wanda yake madaidaici. Shin wai wane tafarki ne madaidaici? Domin ku ko a sallah kullun roƙo Allah muke ihdina siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Ashe tafarki madaidaici wani abu ne wanda al'ummar musulmi a ko'ina faɗin duniya suke nema darensu da kuma yinnansu. To shine Allah ya fassara siratul mustaqim ɗin nan dinan qiyama, addini ne wanda yake tsayayye. Millata Ibrahim hanifa ko tafarki ne na Annabi Ibrahim wanda yake hanifa, ya karkace ma kowa, ya karkace ma kowane irin addini, ya karkace ma kowace irin fahimta, ya rijistar da addini ne da fahimta ce zuwa ga addinin musulunci. Ashe hanyar Ibrahim alaihi salatu wassalam ita ce siratul mustaqim. Ashe ko duk mai son a shiryar da shi ta farki madaidaici, to babu shakka ya yi ƙoƙari ya nemi tafarki Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, domin ku shine addini wanda yake madaidaici kuma shine siratullahi mustaqim. Bugu da ƙari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantar da mu, ya ce a yinin kiyama mutane za su tashi ga baki ɗaya, babu wanda yake da sutura ga jikin shi, babu koda takalma, kai ko kaciya babu wanda yake da kaciya. Za a miƙe kamar yadda mutum ya zo a duniya haka zai miƙe a yinin kiyama. To ana miƙewa, Allah Maɗaukakin sarki zai sa a yi gaggawa sanya ma bayin shi masu matsayi a wurin shi sutura domin a karrama su. Ya ce fa'awwalu man yuksa Ibrahimu, farkon wanda ake sanya ma sutura shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. La haula wala quwwata illa billah. Ashe ku Annabi Ibrahim mutum ne mai daraja. Za a miƙe a yinin kiyama ana cikin tashin hankali, babu wanda yake saye da sutura, a ce shine mutum na farko da za a fara sanya ma sutura. Ashe ku yan uwa musulmi, Annabi Ibrahim ba ƙarami ba ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda Imamu Ahmad ya zo da hadisi a littafin shi na Al-Musnad, Annabi yake cewa wani mutum ya same shi ya ce ya khairal bariya, ya kai mafificin mutane, mafificin talikai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kul, ni ba niki da wannan matsayin na khairul bariya ba. Ya ce fa zaka Ibrahim. Mai wannan matsayin shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. La haula wala quwwata illa billah. Tare da haka Annabi Ibrahim shine ya gina ɗakin Ka'aba, huwa banil Ka'aba. Shine ya gina ɗakin Ka'aba tare da ɗanɗan shi Annabi Ismail, kamar yadda za mu karanta a ƙarƙashin wannan ƙisar. Ya kafa garin Makka. Mu dubi albarkar garin Makka, wanda a garin Makka ne ake aikin hajji. Ya gina ɗakin Ka'aba wanda shine ɗakin Allah. Sa'an nan mata shi da ya ajiye a nan su ne mafarin samuwar rijiyar Zamzam. Mu dubi irin daraja da albarkar da ke cikin ruwan Zamzam. Sa'an nan shi ne mafarin masallacin Ka'aba ga baki ɗayan shi, masallacin harami. Saboda ku ya ce rabbana inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal Muharram rabbana li yuqimus salat. Wannan li yuqimus salat sai Allah ya karɓa, ya sanya inda ya ajiye su cikin dajin ya zamo matsayin wani babban masallaci a duniya, shine masallacin Ka'aba, wanda idan mutum ya yi sallah a cikin shi yana da linkin lada sau 100,000 sama ga wanda ya sallah a wani masallaci in ban da masallacin Annabi. Mu dubi wannan. Bugu da ƙari, akwai dutsen da Annabi Ibrahim ya taka lokacin da yake ginin ɗakin Ka'aba. Saboda daraja Annabi Ibrahim da girman shi, dutsen ya narke kaman alewa, har sai da ƙafafuwan takon Annabi Ibrahim suka fito ga wannan dutsen. Ma'aikata a garin Makka, ma'aikatan haji suna ganin shi, wurin da ake kira Makamu Ibrahim. Annabi Ibrahim shi ya sunnanta sallah a daidai wannan wurin na Makamu Ibrahim, shi ya sallah a wurin. Annabi Ibrahim shi ya kafa dutsen Hajarul Aswad a cikin ɗakin Ka'aba. Dutse ne wanda aka ɗauko mishi daga aljanna, yana ƙyalƙyali, aka bashi ya sanya shi cikin ɗakin Ka'aba. Annabi Ibrahim ya aikata wani aiki wanda duniya ba a taɓa samu wanda ya aikata aiki mai wuya irin shi ba. Wallahi duniya babu wanda ya taɓa aiki irin wannan. Wanda zuwa gobe zan karanta wannan aikin da Annabi Ibrahim ya aikata. Don haka gobe bayanai ne za a shigowa masu mahimmanci matuƙa kan Annabi Ibrahim. A cikin ƙisar Annabi Ibrahim za mu fitar da kuma wani bayani mai ban mamaki wanda ya shafi abin da muke kallo yau. Duk da yake gajeren bayani ne, amma kuma akwai hikima mai yawa a ciki. Muna kallo yau ga cigaban kimiyya ya kai ga mutum ya mutu, amma ana ƙoƙarin a tayar da shi kuma ya miƙe ya magana ko? Wanda mun san ba mai tayar da matacciyin ba Allah ba. Wanda ma suka ba magani ya sha ya tashi ya miƙe, bi iznillahi ne ya tashi. Ba don da Allah ya so ba, wallahi da duk abin da aka bashi ba zai tashi ba. Domin mai rai aka ba magani aiko, Allah bai tashe shi daga ciwo ba ya mutu. To wannan kimiyyar tasu ta tayar da matacce idan ya mutu, shi ina ta samu asali, yaya take? Babu shakka za mu ganta a cikin kisar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Don haka bayani ne mai matuƙar muhimmanci da kuma wasu addu'o'i waɗanda shi kai shi Annabi Ibrahim ya karantar da mu. Sai dai wasu su zan karanta in ba da reference, da duk na karanta zan faɗi inda za a je a samu. Sai a samu wasu bayan Allah masu taimakawa su je su samu ko? Saboda ina da yawan aikace-aikace, kusan tafsir da safe da rana da dare kullum, babu isasshen lokacin da zan tsaya in yi wasu rubuce-rubuce kuma.
Allah maɗaukin sarki ya taimaka. Wa alaikum assalam.
Yau insha Allah a nan za mu takata, da fata Allah shi ba mu ikon aiki da abin da muka jiya. A gabanin mu in fara karanta tambayoyi, wato so da dama in su sukan ga kun ga kusan ga takardun nan da tarin yawa, ba isasshen lokacin da ake karanta su. Sa'an nan kuma waɗansu shawarwari da mutane suke bai, ba wai sai mun zo nan mun karanta su ba, kawai dai za mu yi ƙoƙari mu ɗabbaka aiki da shawarar da aka ba su idan mun ga ta dace. Idan kuma koke ya shahi kila zuwa ga mallan na, to za mu hannunta shi na domin ya je ya karanta, kamar yadda wani ɗan uwa ya yi wani koke a shekaran jiya kuma muka hannunta mallam. Sa'an nan kuma akwai tambayoyin da zaka ga cewa kusan ba su da wata fa'ida. Ba Allah, wai wannan hadisin da ke cewa dukkaninku makiyaya kuke, ko ya inganta?
Hadisin da ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, hadisi ne ingantacce, babu ko shakka. Sai dai yana yiwa kila bai fahimci ma'anar hadisin ba, shine yake kokonto ko ba makiyayan shanu ake nufi ba ko awaki. Akwai shari'a wadda Allah ya aza maka, wadda aka ce ka kiyaye. Akwai haƙoƙa da Allah ya aza maka aka ce ka kiyaye. Anan su ake magana. Kai namiji kana kiyon iyalinka ne, mace tana kiyon amana da gaban mata a cikin gida ta 'ya'ya ko? Sannan kai kanka ko baka da iyalin kana kiyon kanka ne ai. Kana ƙoƙari ka ga cewa ka kare kanka daga fadawa a cikin azabar Allah. Allah madaukin sarki ya taimake mu.
To ya ƙara cewa wai akan wane ne kiwon yake na 'ya'ya, shin mace ko kuma mijinta, kuma idan mijin baya nan fa?
Kiwon 'ya'ya yana a kansu su biyu ga baki ɗaya, da ita macen da kuma namiji. Sai dai ita macen da 'ya'yan kuma a haɗe duka suna ƙarƙashin ka kai miji ɗin. Amma kula da yara a cikin gida aikin mata ne. Sa'annan idan kai kana nan kuma sai ka kula da ita da 'ya'yan duka ga baki ɗaya, duka suna ƙarƙashinka. Don haka kiyon yana a kanka, sa'an nan yana a kanta. Idan ka tashi ka bar gari, ba mamaki akwai waɗanda ka hannunta ma amana ko? Yana da wahala ka tashi kawai ka bar gari ka bar mace da 'ya'ya. To waɗanda ka hannunta ma ɗin nan tare da ita uwarsu, kiyon suna ga hannunsu. Ba mamaki za ka ci ta koma gida da zama. To da iyayenta da ka bar ma ita da ɗiyan duka, yanzu al'amarin ya koma ga hannunsu. Idan kuma wani makwabci ka yi amfani da shi, to yana da haƙƙi na kiwon waɗannan 'ya'yan. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu.
Mai wannan tambayar ce, assalamu alaikum, tambaya ta ta farko yake cewa ina da tsutsar ciki kuma har zuba take yi mini a duburata, wani lokaci sai na yi alwala sai ta fito min, akwai alwalata ko babu? Sai na saki. Sannan kuma wani lokaci sai ina sallah, bayan na yi raka'a ɗaya ko biyu sai in ji ta fito min, malam ko akwai sallata?
Wannan tsutsan ba ta kare alwala. Take fitowa adata na kashi ko abin nan rihi ko kuma fitsari ko fitan maziya haka, da waɗanda suke fita adatan su suke kara alwala. Ina ganin wannan amma littattafan fiqihu muktasar ne ko kuma askari an zo da ambaton wannan tsutsar, ana tabbatar da cewa lalle ba ta ciki abin da ke kare alwala. An gane wannan? Bugu da ƙari kuma ga ƙa'ida ta malaman usulul fiqh, duk abin da aka sani na duniya bai kare alwala sai abin da nassi ya ce yana karewa. To kuma tsutsan nan ba a taɓa samun nassi ko ƙwara ɗaya ba wanda ya fito ya ce tana kare alwala ba, don haka ba ta ciki abin da ke kare alwala. Sai dai ina ba shi shawara ya yi ƙoƙari ya je ya samu maganin wannan tsutsan zai fi. Akwai magunguna da ake amfani da su na zamani Waɗanda insha Allahu ta'ala ɗan lokaci kaɗan za su raba shi da tsutsar. Ba zai kashe ₦500 zuwa 1000 ba, insha Allahu sai ya ga babu tsutsan ga jikin shi ga baki ɗaya, domin za ta cimma wani mataki wanda ko sallan ba za ta bari ya yi ba. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu.
Tambayar shi ta biyu yake cewa, Allah shi gafarta malam, ina hukuncin wanda ke cin abinci sai liman ya tada sallah, shi kuma ya tashi ya bi liman bai kurkure bakinsa ba, yaya sallar wannan take?
To, inda na hango kuskuren shi shine yana cin abinci, maimakon ya bari ya kammala abincin sai miƙe je cikin sallah. Yana da wahala ya samu natsuwa a cikin sallar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan aka kawo abinci sa'an nan gashi kuma an tsayar da sallah, ya ce ku fara da abincin. Wannan magana ce mai hikima. Da an ce a fara da sallah, sai ku yi irin tatsuniyar nan da Hausawa suke ba da labari ko? Mutanen da suke gona an kawo musu fura an aji, a fara shan furan sai aka ji kiran sallah. Su huɗu ne, sai aka ce to a tsaya a yi sallah, kada a sha furan nan ba a yi sallah ba ta kashe mana jiki. Suka miƙe suna sallah, ga fura a gefe, sai ga akuya ta zo wajen sa baki ko? Duka kowannensu hankalinsu na nan kan furan. Guda bai daure ba sai ce ish ish. Sai ɗayan ya juyo ce kai halan ka manta da sallah ka kai. Sai guda ce to ai duk sallar ku ta kare ku biyu. Sallan ku ta kare, ni da liman yanzu dai tamu ta rage. Sai liman ya waiwayo ce shin wai warin wargin ku nake? To shine da to kun ga zai koma haka ko? Don haka idan an kawo abinci a bari a gama da abinci sa'an nan a je a yi sallah. Annabi ya karantar da wannan. Sa'an nan na biyu, idan mutum zai je ga sallah ba a so ya je bakin shi yana da ɗanɗanon wani abu. Annabi kan ya ci nama bai kurkura baki ba je sallah, amma ko da ya je ya yi sallan, roman da ke cikin bakin shi na naman ya riga ya ƙare. An fahimci wannan? Babu wani ɗanɗano na nama da yake ji. Hadisi yana cikin Sunan Abi Dawud. Bisa ga wannan malamai suka ce lalle ne kenan wanda zai sallah ya kurkura bakin shi domin kada ya je yi sallah wani abu na shigaltar da shi. Kun ga ko karatun ba zai iya ba, yana lasan baki yana karatu kaka. To wannan na biyu kenan. Sa'annan na uku, ana buƙatar mai sallah ya kasance mai tsafta. Annabi ya kasance gabani ya fara, bayan ya yi alwala gabani ya fara sallah ma yakan yi asuwaki. An gane wannan? To baki gashi da miya da gaji da gaji, kaga ina batun asawaki, sannan ga hannun shi bai wanke ba tunda miƙewa ɗaya ya shiga cikin sallan. Ya shafa makafin ɗin masallaci wajen rukuyi ya aza hannu da miya ga gwiwar shi ko kuma ya kama wani ɗahe-ɗahe can don gai shafa ma kanshi miya. Kun ga duka wannan bai kyautu ba. Don haka mafi kyau ya bari sai ya kammala cin abinci, sa'an nan ya wanke hannun shi, ya kuskura bakin shi, in ma yana da asawaki ya goge bakin shi, sa'an nan ya je ya kabbarta sallah ya sallah, sai ya samu kusancin mala'iku. In mutum na sallah yana karatun Ƙur'ani, mala'iku matsuwa suke yi. Wani mala'iki wanda bai saukuwa ƙasa sai don karatun Ƙur'anin nan kawai zai matso, ba zai guce ba, yana matsuwa, yana matsuwa, yana daɗa zuruwa har sai ya aza bakinka, bakin shi da bakinka sun game. Duk kalmar da ka faɗi ga baki ɗaya za ta shige cikin ciki ne. Ciki ne kuma haka yake kaman rikoda. Da ya tafi ya buɗe baki, duk abin da ka faɗi hituwa zai yi. Da haka zai ji ya buɗe baki duka abin da ka faɗi ya fito. Idan ya tashi mai sama Ubangiji saƙon da aka aike shi Ya aikata. To ya zo ya iske bakinka da gaji da gaji da miya, kaga shi ma kan shi yana kyama kyama ya haɗa baki da kai ko? Tunda kun ga mala'iku ba su ci abinci. Allah madaukin sarki ya taimake mu.
Tambaya ta ƙarshe kuma ita ta ƙarshe a cikin fefa ya ce, malam, mutum ne yake bin liman sallar alkareji, to amma idan liman ya sallami shi baya sallamewa, sai liman ya tashi ya fara karatun Fatiha sa'an nan ya sallame ya miƙe, kuma sai ya bi liman, sai sa'an nan ya bi liman. Yaya hukuncin wannan?
To wannan ba sallar da annabi ya karantar shi yake yi ba. Sai ya kila samu inda ya karanta wannan sallar, kila wani annabi ne na daban gare wanda ya karantar da shi wannan sallar. Amma shi dai annabi ya ce abin sani kawai an sanya muku limami, an sanya limami domin a yi kwaikwayo da shi, li yutamma bihi, inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi. An sanya liman ne domin a yi kwaikwayo da shi. In yayi kabbara ku yi, ba a so ka riga liman yi, idan yayi sa'an nan ka yi, haka ake yi. Sa'an nan ba a son yayi kuma ka ƙi yi. An fahimci wannan? Don haka duk wanda yake bai biyan liman daidai a cikin sallah, to ba sallar da annabi ya karantar shi yake yi ba. Don haka idan ya je kiyama, kada yi zaton cewa yana tare da annabi, baya tare da annabi. Wani annabi ke gare shi da ke koyar da irin wannan sallah, sai su haɗu can tare da shi a yanayin kiyama. Mu dai muna fatar Allah ya haɗa mu da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.